Farko dai in ce Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa ban yafe ba. Yawwa. Kuma ku 'yan Kannywood, wasu daga ciki da suke jifa na da miyagun kalmomi, to wasu a cikin ku da su nake. Kafin fara karanta suna, in yi uwar watsi, in yi rashin arziki, saboda babu uban da nake tsoro. Da ake maganar kawalci, kawalai suna nan da yawa a cikin Kannywood, ko ba haka ba ne? Kuma da ake maganan in za ka zo location kana kawo mata da sauransu, mutum nawa ne wanda idan an kirawo su aiki suke kawo mata? Wani yanzu idan ka kirawo shi aiki ka ce ya zo maka location, idan ya tashi sai ya zo maka da mace ta kai tirela ɗaya. Shi wannan uwarsa yake yi da su ko me yake yi da su? Sai mu dan an rena mana hankali sai a zo a dinga cewa wani wai maganar kawalci wane ne wane ne da wane ne. To Allah ya isa duk wanda ya faɗi wannan. Kuma zan yi tone-tonen asiri wanda gabaki ɗaya Kannywood sai ta kama da wuta, abin sai ya ba mutane mamaki. Wannan ɗaya zan fara tukunna. Yaya za a yi ga masu laifi a cikin gindinsu? Dama da kuma an ce laifi tudu ne da kana ka hango na duk wanda zaka je yana zagin wani, yana aibata wani, to dama shi yake da abin faɗe a gindinsa, kuma yake da abin kunya a gindinsa. Yanzu tone-tone za a fito, kai Rabi'u, kai kana da maganar da za ka yi, kana da maganar da za ka yi, baka da bakin magana. Wallahi baka da bakin da za ka yi magana. Saboda menene? Ba abin da baka yi a cikin wannan masana'antar me ba a sani ba, ko dan ana rufa ma asiri kai kuma ba a fitowa a faɗi naka, kai sai ka dinga fitowa kana wa uwan mutane ƙage. A ina ka taɓa gani? Na taɓa kawalci da uwarka ko na taɓa maka kawalcin mace na kawo maka ita? Ba na son wani ɗan Kannywood ya raga mun, ba na son wani ɗan Kannywood ya rufa mun asiri. Ya fito ya faɗi wannan magana ya tallata wa duniya. In dai na yi wannan, ba na so a rufa mun asiri. Wannan ai rashin mutunci ne. Komai mu gabaki ɗaya ban taɓa ganin masana'antar da ba ta da zaman lafiya ba irin Kannywood. Ban taɓa ganin masana'antar da take da abubuwa marasa kyau ba. Za ka ga kowane masana'antu shiru suna abubuwansu. Amma mu ne yau jefi wancan da ƙarfen baka, yau jefi wancan da ƙarfen baka, aiki kenan, ba mu da aiki sai wannan. Sai sharrance sharrance. Sai ka zo gaban mutum ya dinga nuna Allah, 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 Allah a cikin bakinsa, Fir'auna kuma a cikin zuciyarsa. In kuma ƙarya ne a fito a ƙaryata. Eh, ni nan ni kilina, ai fuska ta ba ɓoyayya ba ce, kuma ba wanda nake tsoro, shi yasa na fito media na faɗa. Kai Rabi'u, kai kuma da kai nake. Da kake ce min kawali. Ni kawalin uwarka ne? Na taɓa yi wa uwarka kawalci? Eh, to saboda haka Allah ya isa ban yafe ba. Kuma ba na son wani ɗan Kannywood akan wannan maganar da na fito. Kuma wani ma yana jin haushi na ne ya fito sai ya zo ya faɗi shaidar a ina na taɓa yi. Yanzu akwai wanda inda za a bi magana ta gaskiya ta domin Allah, akwai wanda gaba ɗaya yanzu saboda irin wannan kiraye-kirayen matan, in an kirawo su aiki akan su zo su kaɗai, su ɗebo mata su zo, kai a matsayin ka na producer ba a gaya ma za a kawo mata ba, ya taɓa su, su tsoron su ake ji, me yasa ba za a fito a faɗa a kansu ba? To billahi azim ba za ta sabu ba, kuma ba za ta yiwu ba, kuma duk wanda bai raga min ba, na rantse da girman Allah ba zan raga masa ba. Wallahi ba zan raga masa ba. Munafukan banza, munafukan wofi. Eh, haka ake yi. Eh, ana kuma na kallon 'yan iska, to mu ba 'yan iska ba ne wallahi, mun san me muke yi. Wallahi mun san me muke yi wallahi. Yauwa, wanda suke zagin mu a cikin Kannywood, ko kuma mun tashi su ce mana 'yan daudu, ko kuma su ce mana mu kawalai ne da sauransu, wallahi su ne kawalai. Yanzu idan aka ce za a fito a yi tone-tone, a lissafa kawalai maza, a lissafa kawalai mata, wallahi wallahi asirin mutane sai ya tonu da yawa a Kannywood. Ai ba ƙarya na faɗa ba, kuma babu uban da nake tsoro. Idan da wanda zai musunta kuma ya fito ya musunta wannan abin, ba wanda nake tsoro. Nan ni ne na faɗa wallahi. Wallahi ni ne na faɗa. Yawwa. Wani irin laifuffuka ne wasu ba sa aikatawa? Wasu an san ma me suke yi ne, saboda mu an rena mana wayo, a dinga cewa kaza kaza, a dinga faɗa abu a kanka, kuma ana cin moriyar ganga ana yadda kuranta. Eh. Ai ƙaruwa ake da mu a Kannywood.
Tunda a fim ɗin ka ma ya karɓa a kasuwa ka wuce, producer ya ji daɗi, ana wani fim ɗinsa, kana sa wani, kana sa wani. Ai alhamdulillah, babu abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Kuma na fito, na fito, na faɗa, na ƙara faɗa, na ƙara faɗa, idan da abin da za a yi shege ka fasa ɗan halak sai yanka. Kuma Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, ban yafe ba. Rabi'u, da kai nake, Allah ya isa tsakanina da kai.
Za a yi sati ban ji an tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na ai sa ta ki masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Mai ɗakinsa daban.
Kai da Allah malam ja baki ko sha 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 kawai.
Na Allah
Kai yanzu kai ni ban kyamace ka ba, kai ka kyamace ji dressing din da na yi, kai ko kunya ma baka da ita.
Ina ruwan da
kangaru kawai.
Amma dai sunan ka garo garo ko?
Kana kira mu
Sakare nake.
A haka? Sakare.
Me kira kai ka ji wannan da Allah me kira kangaru.
A tasha bai ishe ku ba.
Me kira kangaru. Kana da bakin da za ka
Gidan hada-hada.
Gwara dai da na ɗan ƙara gaya mai zai zo ya bani a gaban wa'annan 'yan duniyar gidan nan in zo in shiga uku. Ai akwai wannan ma kodin yake ɓalla wannan dogon mai haka. Shi zan ba yanda yake ciko kuɗi da a nan ɗin shi na kaji da doya. Shi zan ba in ɗebi kuɗi in ce ciwo gare ka ga yana sa kana haka. In anshi kuɗi in yi ras a gidan nan gaba ɗaya duk sai na anshi kuɗi.
Allah ne ya biya zinaru. Kina yadda kike so a duniyar nan an kwato mai dole.
Ma ban samu yadda nake so wallahi, kai da yadda zan tsula ai ba.
Da a samu kuɗin shiga a ta ɓangaren ta.
Allah ku.
Allah. Ai ni ba na haihuwar banza. Wallahi ban taɓa haihuwa an ci Allah wa dare ba.
Sunanta Safina.
Hajiya Safina.
To, dama dai abin da ya kawo ni wannan gida ba wani abu ba ne, dan ni ba zama zan ba, ba kuma daɗewa zan ba. To jiya ina da faraina a ɓace sai Allah ya haɗa ni da Anti Kilina. Sai take bani labarin wannan gida, dama raina a ɓace yake wallahi, wata 'yar damuwa ce ta same ni. To saboda haka na ce to mu zo wannan gida, to jiya Allah ya kawo mu, to yau gana a cikin wannan gida. To zancen kuɗi ko wani abu ni wannan duk ba wani abu ba ne in dai wannan zancen.
Baba, baba ka yi rawa, baba na rawa, baba na rawa, baba na rawa, baba kai ni gida, baba ka kai ni gidanmu, baba ka kai ni gidanmu, baba kai ni gidanmu.
Wancan ma ita ma hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada.
Ta ki shiga gashi.
Ai kawai dai mama a matsayin saboda kawai yana matsayin abokina ne.
Gaskiya ne. To amma ina so in baka wata shawara, Hafizu. Kyan wannan kawai ka je ka nemi sana'a. Wannan sana'ar da ka ɗauko ba za ta kai ka ga ko'ina ba, kuma ba za ta fushe ka ba. Ba don komai ba na ce maka ka je ka nemi sana'a. Wannan yawon gulmace-gulmacen da kake yi, wallahi ba zai taimake ka ba. Idan ni ka ga